Ba ana rawa jiki na taho. In gaishe ki lahiya uwar jiki, babu mai hushi da ke.
Amma a kurɓa ruwa.
Sai da lahiya uwar jiki.
Amma a kama tuwo.
Sai da lahiya.
Masu kallon mu, assalamu alaikum, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan shiri na Lafiya Ta Amfani Mai Ita, wanda mukan gayyato muku likitoci ƙwararri a fanni daban-daban. A yau za mu karɓi baƙuncin wani ƙwararren likita a ɓangaren haƙori, wato PDS Yasinu Khalil, wanda ke aiki a hukumar da ke kula da bada lasisi ɓangaren haƙori ta ƙasa baki ɗaya, kuma malami a makarantar horaswa ta Green Garden College of Health Sciences and Technology da ke Gada Biyu Gusau. PDS, muna ma barka da zuwa a cikin wannan shirin. Ba tare da ɓata lokaci ba, za mu shiga cikin shirin. PDS, wane bayani za ka mana a kan haƙori da kuma kashe-kashen su a jimlace?
Na. Auzu billahi min shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Muna amfani da wannan dama mu gode ma Allah mai kowa mai komai da iko akan kowa da ya ba mu dama da lokaci na halartar wannan wuri mai albarka wanda ake gabatar da program daban-daban wanda suka shafi lafiya. Na farko dai muna amfani da wannan dama mu yi ma juna 'yan uwa, al'umma wannan gari, al'umma wannan jiha, al'umma wannan ƙasa na murna da wannan babbar sallah da aka yi wadda Bahaushe ke kira sallar nama. Muna amfani da wannan dama mu yi ma Allah godiya kuma mu yi ma 'yan uwa murna da fatan alkhairi akan wannan lokaci. Allah ya ba mu albarkacin da ke ciki. Abu na biyu, kamar yadda mai gabatarwa ta faɗa, shi baki, kamar yadda ta ce, menene ma haƙora kacokan? Haƙora, kamar yadda muka sani, an kasa su kashi biyu. Haƙora muna da na manya, muna da na yara. Ma'ana akwai primary teeth, ko ka ce musu deciduous teeth, ko ka ce musu milk teeth, su ne primary, shi ne haƙoran yara. Sai kuma na manya wanda ake ce ma permanent teeth, ko kuma za ka iya ce musu haƙora. Muna da haƙora, kamar yadda kowa ya sani, ko in ce wasu mafi yawa suka sani, muna da haƙora 32 a manya. A yara muna da haƙora 20, wa'inda wa'innan haƙora na yara su ne ke komawa na manya. Ma'ana muna akwai abin da muke kira hira da Hausa ko, za ka ga yaro yana ƙarami, akwai shekarun da anka ware wa'inda wa'innan haƙoran za su gushe, wasu su zo su maye su, ma'ana daga temporary zuwa permanent teeth. Kamar yadda na faɗa, muna da haƙora ƙwara 32 a manya. Bari mu yi magana akan na adult, shine manya kenan. Haƙoran nan kuma kowanne da nashi suna. Baki kacokam an raba shi gida biyu zuwa gida huɗu. Gida biyu inda aka raba shi, za ka ga haɓa ta sama, akwai haɓa ta ƙasa, ma'ana maxilla and mandibular. Haɓar sama ita ce ake cewa maxilla, tana da haƙora 16. Haɓar ƙasa ita ce ake cewa mandibular, tana da haƙora 16. Kamar yadda za ku iya gani a nan, haɓar biyu ce, akwai haɓar sama, akwai haɓar ƙasa. Ita haɓar sama tana da haƙora ƙwara 16, haɓar ƙasa tana da haƙora ƙwara 16. Idan kuma aka sake tsagawa, ana ce mai quadrant, za ka ga nan gefe yana da haƙora takwas, gefen dama yana da takwas, ƙasa gefen dama yana da takwas, gefen hagu yana da takwas. Idan ka haɗa za su baka 8 plus 8, 16. 16 plus 6, 16 zai baka nawa? 32. Wa'innan su ne haƙora guda 32 da aga mutum ɗan adam cikakke, har gami da haƙoran hankali. Kuma kowane daga cikinsu yana da suna wanda ake kiran shi, tun daga central incisors, lateral incisors, akwai canine, akwai premolars da kuma molars. Wannan su ne haƙora ƙwara 32 da muke da su, haɓar sama da haɓar ƙasa.
Da kuma kashe-kashen su.
Yawwa, da kuma kashe-kashen su. Kanna kuma kowane haure daga cikin wannan haƙora akwai aikin da yake yi a cikin baki. Ba wai haka Allah ya zana masu ba kawai cikin baki, a'a, kowane haure da kake da shi akwai kalar aikin da yake maka cikin bakin. Na farko, bayan ya yi beautifying, ma'ana ya kyautata siffar ɗan adam, don ina ganin kamar yadda muke gani cikin unhwanin haƙora, yana ɗaya daga cikin beautifying na face, ma'ana yana kyautata, yana shawa huskar ɗan adam. Idan za ka ga wanda bai da haƙora, za ka ga kamar bakin kamar dai mutum ba bai cika ba. Amma idan haƙora suka cika ga bakin mutum, za ka ga lallai mutum tabbas ya hito, don shi Allah akwai hikima wanda ya sa ya haka ɗin. Wannan haƙora na farko, kamar yadda na faɗa, muna da central incisors, waɗanda su babban aikin su za su iya yaga abu, ma'ana su keta.
Kamar irin rake haka ko kuma kana son ka ɓarka wani abu ko ka keta wani abu, wayannan haƙora na gaba su ne ke wannan. Su kuma haƙora na kusa gare su, wayanda ake ce ma irin su canine da sauransu, su kuma aikin su sukan keta abu. Bayan wayannan sun tauna, wayannan su keta, su kuma na ƙurya su daka. Yawwa, idan wayannan suka keta, wayannan suka yaga, su kuma haƙoran ƙurya aikin su za su daka, sun zama kamar turmi kenan na taɓarya. Su ne ke dake duk abin da ka sa cikin bakinka. In ka dake shi, daga nan sai a yi magana ta haɗewa. Wannan kenan. Kuma haƙoran, kamar yadda naka cewa, suna da fatoci guda huɗu. Hauren da ka gani da ka san albasa ko wannan fata jikinka, shi ma haure yana da layers guda huɗu. Yana da cementum, yana da enamel, yana da dentine, kuma yana da pulp. Kuma kowane akwai abun da yake yi a cikin haƙori ne. Wannan kenan.
To, masu kallon mu za su so su ji waɗanne cututtuka ne suka fi addabar haƙori.
To, a taƙaice, a gurguje, baki kacokam za ka yi mamakin masana da yawa. Thank God yanzu MLS ya bannan ƙwararre a ɓangaren cututtuka da kuma gano su. Baki yana ɗaukar kashi kusan 75 na cututtukan da ka shiga cikin jikin ɗan adam. Saboda mi? Ta baki za ka sha, ta baki za ka ci, kuma ta baki ma har ka yi numfashi. To kuma duk lokacin da an ka ce za a ci a sha, to kowane lokaci ma'aikatan lafiya abin su ka kula da shi na ka kula ka san me za ka ci, me za ka sha. Saboda har kowane lokaci wurin cin nan da shan nan za ka iya cin abun da ba tsaftatacce ba. Daga nan za ka ga an samu infection ya shiga, an kama zawo da amai, duk ta hanyar sha ne da ci. Ko ka ci wani abu ya ɓata maka ciki, ka kama gewaya ko wani abu tare kama da haka nan. To ka tuna ka ji duk abin da za ka ci wata bakin nan zai shiga. To idan dai har zai shiga cikin jikinka ya lalata maka wasu sassan jikinka har ya sa maka wani abu na damuwa, to shi ina ga bakin da ka sa abun ta shi ta jiki ne. Don haka akwai cututtuka da dama waɗanda ke iya samuwa cikin baki, waɗanda ma har suna iya alaƙa, suna iya linking, ma'ana suna iya kai ka ga wasu cututtukan jikinka gabaki ɗaya. Kamar irin warin baki. Warin baki cuta ce babba wadda mutane da dama suka fama da ita. Wasu ma sun sani, wasu ba su sani ba. Don warin baki abu ne mai matuƙar wahala ka ji kana tare da mutum ɗan uwanka ko amininka, bakinka na wari ya faɗa maka, saboda za ka kamar ya tsarge ka ko ya ci mutuncinka. Sai dai kaga in kana magana yana ɗan kau da huska ko yana ɗan dace cikin hikima dai har ya fahimtar da kai. Ba ƙaramin aminin ka zai iya faɗa maka cewa wane bakinka yana wari ba, don haka ɗauki mataki. To shi kan shi warin bakin cuta ce wadda rashin tsaftar bakin ke kawowa. Ka ci alala, ka ci tuwo ɗumame da miyar kuka, ka ci wara ma'ana gala, ka ci duk abin da ake ci, amma ka kasa tsaftace bakinka. Kamar yadda ma'aikata ko masana na lafiya na ɓangaren haƙora suka faɗa, ana buƙata a tsaftace baki kullum sau biyu a rana. Idan za ka kwanta bacci da idan kuma ka tashi da safe ka yi breakfast. Wannan yana daga cikin abin da ke sa a tsaftace baki don kauce ma waɗannan cututtukan da ke fama da baki. Akwai periodontitis, akwai pericoronitis, akwai gingivitis, akwai cututtuka da dama waɗanda rashin tsaftar bakin ke haifarwa bayan ga bakin shi kan shi. A sassan jikinka ma gaba ɗaya, lafiyar jikinka, rashin tsaftar bakin yana haifar da matsaloli da dama irin su ciwon zuciya, ciwon jiki da sauransu dai, da duk abubuwa da dama suna faruwa ta rashin tsaftar baki. A taƙaice kenan.
Eh, na ji ka yi bayani cewa lokutan da ya kamata mutum ya wanke baki. Ka yi magana cewa ana wanke baki sau biyu a yini kenan. Mutum zai wanke baki kafin ya ci abinci ne da safe ko dai bayan ya ci abinci da safe?
To normally yadda ya kamata a wanke baki shine idan ka ci abinci da safe za ka fita ofis ko makaranta, za ka wanke bakinka. Ba daga ka tashi bacci ba. A'a, idan ka tashi bacci da safe, abin da ake buƙata ka yi, ka sa ruwa a bakinka ko na ɗumi ko ruwa dai ka kurkura ka tofar da abin da a cikin bakinka. Idan ka gama ka ci abinci, ƙila za ka ci ɗumame, to in ka gama sai ka ɗauko man wankin bakinka da kuma toothbrush naka, sai ka saka man wankin baki ka wanke bakinka. Bayan ka wanke za ka tafi ka wurin activities naka, ƙila makaranta ko wurin aiki. To idan ka dawo gida da daddare ka gama komai, ya zama wankin bakin da za ka yi shine last abin da za ka yi, sai ka kwanta. To za ka wanke bakinka. Idan ka wanke baki ba a buƙatar ka ci komi in ba ruwa ba ka sha, sai ka kwanta ka yi bacci. Duk lokacin da ka tashi da safe, mafi yawanci za ka ga mutane suna tashi za su ji bakinsu babu daɗi. To abun da ke kawo shi rashin wannan wankin bakin. Idan ka wanke bakinka da daddare, ina mai baka tabbacin cewa za ka tashi da safe ka ji ka kamar ba komi cikin bakinka na damuwa ko na bashi-bashi ko na ɗan wani abu mai kama da haka. Wannan shine ƙa'ida. Ka wanke bakinka da daddare in za ka kwanta.
Da ka tashi da safe ba buƙatar ka wanke baki, sai dai ka kuskura ruwa ka je ka ci abinci. In ka gama cin abinci sai ka wanke bakinka ka fita wurin aikinka. Wannan shine ka'ida.
To PDS, mun ji ka yi bayanin cututtukan da ke haƙori ke kamuwa da shi. To waɗanne hanyoyi ne mutum zai iya bi domin kariya ga wannan?
Babban hanya, kamar yadda na faɗa maki, shine kula da tsaftar baki. Ka kula da tsaftar bakinka, kada ka kuskura yadda ka san za ka yi salloli a matsayinka na musulmi ƙwara biyar ga yini, ka ɗauki wannan wankin bakin naka ya zama shi ma kamar wani ibada ne. Zan ga kai mamaki na ce ibada. Mahi yawancin mu musulmai ne, an ce manzo Allah sallallahu alaihi ya faɗa mana cewa annazafatu minal imani. Wai ita tsafta tana daga cikin imanin mutum. Kaga kenan idan mutum ya samu naƙasu ga tsafta tai, kaga imanin ya yi rauni. Saboda shi Allah subhanahu wataala kowane lokaci yana son bawa ne ya gan shi tsatsaf, ba cuta, ba cutarwa, farin ciki, zawalwala, zan nishaɗi. Wannan kenan. In ba mu manta ba, saboda tsafta da muhimmancin wankin baki, shugabanmu, jagoranmu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya so ya farlanta muna yin asawaki duk lokacin da za mu yi sallah, ma'ana duk lokacin za mu yi alwala. To ko yanzu ba ƙaramin falala da ni'ima da baiwa ake samu ba da lada ga duk wanda zai yi alwala ya yi asawaki, ma'ana ko ya wanke bakin shi. Wannan kenan. Kin ga hakan na nuna cewa lallai tabbas akwai wani saƙo da fiyayyen halitta ke so ya isan muna akan tsaftar bakin mu. Ba don da haka nan ba, babu wani ɓangaren jikinka da an ka ce ka yi wannan wankin kahin ka yi ibada. Bisa ga ba a ce ka yi wanka ba, ba a ce ka yi wanki ba, amma dai an ce maka ka wanke bakinka duk za ka yi alwala ta farilla. Ko kin ku ga akwai sako mai muhimmanci da ake so a isan muna. Don haka da wannan muke amfani da wannan dama muna ƙara faɗakar da al'umma cewa mu riƙe aswakin nan duk za mu yi alwala, mu za mu yi sallah. Kan shi wankin baki ka cokam, kada ka kuskura safiya ta waye ka ci abinci baka wanke bakinka ba. Kada ka kuskura za ka kwanta da daddare ka yi bacci baka wanke bakinka ba. MLS yanzu ya bannan akwai cutukan da ke amfani da ɗan abun da ya rage maka cikin baki, ma'ana food remaining ko food particles ko food debris. Akwai bacteria da Allah ya halitta cikin bakinka, ita ba ta cutar da kai. Abun da take jira ka ci abinci ka raga, ita kuma ta ci wannan abincin da ka rage. Da ta ci abinci ta rage, sai ta yi ta ma depositing, ta haifar maka da 'yan ƙananan cutuka cikin bakinka, ana ce mata Streptococcus mutans da dai sauran wasu bacteria da a cikin bakinka. A taƙaice kenan.
Ka yi magana akan cututtuka. To akwai wani lokaci na musamman wanda shi wannan ciwon haƙorin yakan tasamma mutum ne?
To mafi yawanci gaskiya lokutan da ciwon haƙora ya fi tasowa akwai kusan ma in ce kowane lokaci ne. Don ga zafi sai ka rasa gano ma shin da yaushe mun ka samun patient masu matsalar baki, ga sanyi ko da zafi. Ga zafi dai abin da an ka yi damuwa da shi shine warin baki. Kaga shi ma cuta ce mai matsala. Ga zafi an yi damuwa da an yi zuwa asibiti ko wuraren mu irin clinic haka da matsalolin warin baki ko tambayoyi dai, likita na ji bakina na wari, na ji bakina na wari, me zan yi? To mafi yawanci ga zafi da ma ka san duk wani cutuka sun yi tasowa ga lokacin. In ma cutuka ne na gudawa da sauransu suna yawan fitowa ga zafi. To haka shi ma warin baki yakan tashi sosai a lokacin zafi. Ga lokacin sanyi kuma an yi samun matsala irin ta haƙora. Za ka ga haƙoranka na da rami ko suna da ana ce masu tooth pocket. Ƙila haƙoranka na da rami, akwai wanda idan ruwa ɗaya zai sha a bakin shi sai ya ji haƙora ne sun gum sun game. A'a, sai ya rasa to shi dai in yana brush bai ganin jini kuma baki ne bai wari, amma ya sha ruwan sanyi ko abu mai zafi haƙora ne sun haɗe ya ji babu daɗi. To zai iya yiwuwa wa'innan layers ɗin da na maki bayani daga farko, fatocin nan, ɗaya daga cikinsu ta fara samun matsala, kana da buƙatar ka je asibiti domin a yi regaining, a dawo da a yi restoring normal wannan halittar da Allah ya ma wannan fata taka. Idan ba a yi ba za ka ga matsala ta shiga wadda ba a fata.
Shin ko akwai wani magani na shi wannan ciwon haƙorin kai tsaye?
Eh, zan iya ce maki akwai shi kai tsaye. Ya danganta daga kalar cutar da ka zo da ita. Yanzu kamar ka zo ma ma'aikacin lafiya na haƙora da rami cikin bakinka. In ka zo da rami cikin ma'ana haurenka ya yi rami ko haurenka ya karye. Kaga abin da zai maka idan haurenka ya rami, zai maka ciko ne. Idan ya maka ciko, ma'ana wannan abin da ka rasa na part na haurenka za a cike shi sai haurenka ya koma daidai don gudun kada wata cuta ta shiga cikin wannan ramin. A taƙaice kenan.
Duba da wannan lokaci da muke ciki, shin ko akwai yadda mutum ya kamata ya yi tu'ammali da nama domin kariya?
Kamar yadda muka faɗa farko dai, wannan sallah ita ce ake ce ma sallar nama, gaskiya ne. To an daɗe ba a haɗu ba.
Gaskiya. Za a yi ta ci da yawa.
Kila Yawwa, kin gane kenan. Yanzu Allah Allah na tuba ka yaye ni, kamar yadda ake faɗa, wanda ya yanka dabba ko wanda ya layya ma sai ki ga bai ci nama Kamar yadda wanda bai yanka ba zai ci.
Sosai.
Saboda shi da ma wanda ya yanka, ya yanka ne don ibada, saboda lokacin babu abin da Allah ke so wanda zai farin ciki da kai a matsayinka na musulmi mumini irin ka yanka ka zubar da jini, ma'ana ka yanka dabba kamar yadda malamai suka faɗi, rago, tunkiya, raƙumi da sauransu dai, dukansu ana iya layya su. To kaga idan ka yanka kai abin da an ka so, za ka ba wasu mutane, ko kai ma wanda za ka ci da kai da iyalinka. Yauwa, masu son su ci nama, masu buƙatan nama, ba waɗanda ka son su ci nama ba. Kin san akwai masu son su ci nama, akwai masu buƙatan nama.
Masu son su ci,
To masu buƙatan nama za ka ba naman ka. To kaga duk lokacin da bawan Allah talaka mara shi ya samu nama, ai kin ga magana kai control ɗi ne babu ta, don bai taɓa cin nama da ya ka ƙoshi ba kila sai ga sallah.
Sallah.
Illa dai abin da muka iya faɗakarwa a nan shine lokacin da irin wannan lokaci, saboda komi kamar yadda ka ga baki shi ma yana buƙatar hutu. Idan ka ci gaba da bashi pressure, in kana da wata ƴar ƙaramar cuta sai ka ta kai da ita. Daga nan sai ka ga wani ya ci nama ya ce haƙura ne sun fara ciwo. Normally duk na idan zaka ci nama haƙuranka ba za su yi ciwo ba in dai lafiya lau suke, saboda shi Allah ya riga ya halitta maka, ka san da ma halitta Allah ya take inganci gare ta. Da kaga an samu akasi sai in irin accident haka ko wani abu tare kamar haka nan. Amma haƙoranka in ka ji kana jin ciwo ga haƙora, to ba akwai wata damuwa da a gare ka. Amma normal circumstances bai kamata don ka ci nama ka ji haƙoranka sun ka gaji ko sun yi ciwo, sai dai gajiya ta ɗan adam ta irin yau da gobe, ko wannan ko jiki yakan gaji, ka ɗan huta kuma minti 5 sai ka ƙara dawowa ka afka mashi lahiya lau kuma ka tafi domin ka. Amma duk lokacin da ka ji ciwo, to ya kamata ka garzaya asibiti mafi kusa domin a diba maka haƙoranka, don dai ba daidai ba ne kana jin ciwo don kana cin nama. Wannan kenan.
Duba da wannan lokaci, kaka ji kamar ina ta nanatawa na yanayin sallah, saboda yanayin da muke ciki kenan.
Gaskiya ne.
Mutane za su ci nama, ko in ce mutum zai ci nama, nama zai laƙe mishi a kamar haƙoran shi cikin haka. To mene za ka ga mutum zai ɗauki abu ya dinga sakace-sakace, shin wannan sakace-sakace yana da illa ne ko bai da shi?
To gaskiya gaskiya ne, don shi wannan maudu'in ma kacokan yana da kyau a ce an yi ma maudu'i ne guda, ma'ana abu ne guda, wani topic ne guda wanda ya kamata a ce an yi mai zaman kansa.
A likitance An tattauna kan shi.
Yawwa, saboda abu ne mai illoli sosai. Allah ya halicci haƙoranka 32 tsatsatsab jere reras. Bai kamata ka yi ƙoƙarin ɓata wannan halittar da Allah ya maka ba, don ɓata yunƙurin ɓata halittar kai za ka yi ma kanka illa da kanka. Za ka ga mutum, musamman lokacin yanzu da muke ciki, ya ci nama, nama ya shige mashi tsakankanin haƙoran shi, tunda Allah da ya yi mu individual differences, za ka ga wani haƙoran shi akwai space, wani kuma babu space, haƙoran shi duk sun haɗe. To duk lokacin da ka ci nama, tunda shi nama kamar zare yake, fibers gare ko, in ka ci nama yakan shige maka tsakiyar haƙoranka a cikin bakinka. To sai ka ga mun yi ƙoƙarin ɗauko tsintsiya, tsintsiya wadda musamman dai, I'm sorry to say, musamman dai 'yan uwa mata, iyaye da kuma mutanen gida mata, sun yi amfani da tsintsiya don sakace ko cire abin da ya maƙale musu a cikin haƙora, wanda is totally wrong and bad. Me yasa na ce haka nan? Tsintsiya ga kimance shara ake yi da ita ko malama, shara ake yi da tsintsiya.
Ai ka san Akwai takura ne ga abin, dole za su iyayenmu da mu kanmu matan za mu nemi hanyar da za mu bi a sauƙaƙe.
To akwai hanya mafi sauƙi.
Ba wai-
Ita wannan ba sauƙi ba ce, sauƙaƙe ga aikatawa amma kuma mai wahal.
Illa gare ta a gaba.
Very good. Don haka abin da ya kamata ka yi idan ka ci abu ya laƙe maka a haƙora, akwai abin da ma'aikatan lafiya na haƙora ke ce ma dental floss. Dental floss ina kamar muna da wani nan samfur ne. Wannan shine ake kira dental floss. Za ka gan shi ɗan cube ne haka, akwai kusan ƙwara 100 ko 50 a ciki. Duk lokacin da kai is well hygienic, an yi packaging nashi dai, babu, ba za a cewa babu tsafta ba, is well hygienic. Za ka buɗa yawwa yawwa Za ka buɗa sai ka ɗauki ƙwaya ɗaya sai ka rufe saura.
Ba da wata cuta a ciki kenan.
Idan ka ɗauki ɗaya, duk lokacin da ka ji nama ya laƙe maka a tsakankanin haƙoranka, idan dai har nama zai iya shiga a tsakiyar haƙoranka, to wannan zaren it look like a thread ko za ki gan shi an ɗan mai hikima, zare ne.
Kamar zare.
Yawwa, za ka saka shi a tsakiyar haƙora, kana sawa ka ɗan yi haka, kana cirewa za ka ga in ma nama ne, in ma rake ce, in ma goruba ce kici ta laƙe maki, zai fita cikin sauƙi ba tare da ka sa ma kanka wata cuta ba, ko kuma ka haifar da wata illa a cikin dasashinka ko haƙoranka ko gama jikinka baki ɗaya. Saboda shi sakacen yana haifar da illoli. Akwai cututtuka da dama da sakace ke haifarwa. Na farko, yakan haifar da rami na haƙora. Na biyu, yakan haifar da mutuwar haure. Na uku, yana haifar da ka yi injuring, ma'ana ka ji ma dasashinka. Daga nan sai ka ga
Zashinka na jini, kumburi ya taso, wanda kai baka ma sanya an kai haka ta kasance ba. Kai dai ka ji abu ya cire, ya shige maka tsankanin haƙura, ka sa abu ka cire, ka ji daɗi, amma kuma ka haifar da wata damuwa a cikin jikinka. Wanda masu aiki da irin wannan abun na toothpick, mun sha zuwa kamfanona ko restaurant haka inda ake abinci, muna faɗakar da su akan cewa su daina aje toothpick, su daina aje toothpick inda ake aza abinci, saboda ba daidai bane ka ɗauki toothpick ka saka a cikin haƙoranka. Mark you, duk lokacin da kin ka ɗauki toothpick kika saka a cikin haƙoranki, shi toothpick zaki gan shi da ɗan an here shi ko?
Kamar kare yake.
Yau an ɗan fere shi nan.
Yana ɗan da tsini.
Icce ne, an ɗan samu tsini. Duk lokacin da kika saka shi a cikin haƙoranki kin ka sakata, idan ki ciro shi zaki ga abun ya zama gari gari, ɗan kan tsinin. To ya ɓace, tsinin ya ɓacewa. To baki tuna tambaye kanki, shin ina tsinin ya shiga? Yana nan ya shige maka cikin haƙoranka da
To ai kai PDS, ba kowa ke la'akari da wannan tsinin ɗin ba.
Shi yasa muke ta faɗakarwa lokaci bayan lokaci akan a daina amfani da shi, saboda shi wannan tsinin icce ne, ya shige maka cikin dasashi. Mun sha faɗi akwai abun da ke haihuwa idan kana wannan sakacin, zai buɗe space, ma'ana zai haifar maka da wani ɗan.